'Yan jaridu, mune muku maraba. Mun samu labari cewa wasu waɗanda suka ɗauki siyasa da manufa wanda suke bata dace ba suna shirin su ga cewa sun yi amfani da miyagun makamai da kuma irin su bindigogi da shauransu domin su ga cewar a wannan zaɓe da za a yi na 11 ga watan March na shekara ta 2023 sun haifar da fitina a cikinsa. Kuma an sami labari da cewar ana ɗinka waɗansu 'yan takife uniform da za su sa su yi basaja, su yi shiga irin ta ma'aikatan sarki, ma'ana masu ɗamara, a matsayin su zo su yi sojan gona domin su haifar da fitina. Saboda haka muna kira ga dukkan waɗanda suke da ruwa da tsaki a cikin al'amuran tsaro, musamman ma na cikin gari na wannan jiha da kuma na wannan ƙasa, har ma da waɗanda suke na ƙasashen waje, kamar ma'ana kamar masu kula da haƙƙin ɗan adam, kamar waɗanda suke sa ido akan yadda ake zaɓe, da kuma su kansu kafafen yaɗa labarai, duk muna kiransu akan cewa su san da wannan hali da ake ciki kuma su sa ido akan duk wani wanda ya haifar da irin wannan fitina a ɗau matakin da ya dace da doka a kansa. Kamar yadda muke kiran INEC da cewa su yi ƙoƙari su kawo kayan aiki da wuri domin komai a fara shi akan lokaci, saboda muna da kishin-kishin da ake cewa waɗansu suna ƙoƙarin su ga sun samar da wata dabara da za a wayi gari kayan aiki su zo ba da wuri ba domin su haifar da hargitsi a cikin wannan al'amari. Amma abin da yake wajibi a sani, ita siyasa ko kuma harkar shugabanci na siyasa ba harka ce da za a yi ta ko a mutu ko a rai ba. Waɗanda suka yarda da wannan bayani su ne ga ni kaina da na zo daga jam'iyyar ADC, Ibrahim Khalil, sannan kuma akwai Alhaji Bala Gwagwarwa daga jam'iyyar SDP, sannan kuma akwai Alhaji Sadiq Wali daga PDP, sannan akwai Alhaji Salihu Tanko Yakasai daga PRP, sannan akwai Yakubu daga YPP, akwai kuma Hajiya Aisha Mahmud daga MRM, sannan sai Furera wadda ita kuma ta fito daga jam'iyyar Boot Party, sai kuma shi Malam Sha'aban Sharaɗa daga ADP. Mun gode.